Kwarai, 'yan Najeriya ta ƙare mana. Gara mu da kanmu tun kafin sauran ƙasashe su fara yi da mu. Furera! Yanzu a ce cikin gidan nan a shana ma wannan ƙwaya ɗaya tsinanniya da zaka kunna ta gagare ka. Furera!
A'a.
Kai jama'a, wani irin bala'i ne. Ta zo ki zo ki fito ki je ki siyo min ashana, wallahi yau sai na babbake katin zaɓen nan. Dama manya sun gaya mana, sun gaya mana muka ƙi ji. Wannan wani irin bala'i ne. Ai na yi da na sanin wannan zaɓen da na yi a rayuwata, saboda ban ga abin da wannan gwamnati ta tsina na mana ba. Haba, ina dalili?
Ya na ji ne sai zuba kike, sai babatu kike ke kaɗai.
Dole ne in yi ɓaɓatu, saboda dama ni ina zaman zama na haka lokacin zaɓen nan, kana kallon halin da ƙasar na take ciki na fargaba, amma ka tsaya ka'in da na'in ka ce kai lalle lalle sai mun fita mun je filin zaɓe.
Wallahi haka aka yi.
Yanzu gashi nan mun je mun sadaukar da rayuwarmu mun zaɓe shi, gashi nan babu abin da ya tsina mana ko a sha yau a cikin gidan nan babu. Ka san Allah, yau sai na ƙone katin zaɓen nan.
Saboda me?
To me amfanin shi?
Wallahi haka aka yi. To amma duk wannan abun ba haka za a yi ba. Kada ki kona katin zaɓen ki. Kada ki kona. Kada ki kona.
To me zan yi da shi?
Adana shi, canjin sheka za mu yi.
Kamar ya?
To dama ai annabi ya ga mana ba za a yi maciji ya sari mumini sau biyu a rami ɗaya.
Ƙwarai.
So saboda haka tun da can mun yi masa kyakkyawan zato, mun zaɓe shi 2015, ban mu ji daɗi ba, ya gana mana azaba. To wannan karin Atiku za mu yi. Wazirin Adamawa za a zaɓa. Alhaji Atiku Abubakar.
Wazirin Adamawa?
Ƙwarai kuwa.
Dan PDP ne fa.
To gaya mini, gaya min jam'iyyar wacce ce aka kira ta a Qur'ani ko hadisi?
Babu.
Hato ba har ba jam'iyya ba addini ba ce, mutum za a yi. Saboda haka mu kawai wannan karan Atiku za mu yi tsotsar. Yawwa, saboda haka babu ruwanmu da wani.
Ba shi ne Wazirin Adamawa wannan jigon talakawa?
To ashe kin gane kuma?
Mai taimakon mata da marayu?
Kuma kika bani nake shan wahala nake miki bayani? Atiku garkuwar matasa, garkuwar dattijai, gatan Najeriya. Kuma kake mata Atiku dan ba talaka ba ne. Balle ki tanan kun saci kuɗin al'umma. Kuma tunda kike jin rediyo kike kin taba jin sunansa a cikin wanda ake zargin su da cin hanci da rashawa?
Sai dai in ji taimakon da yake ɗawainiya da mata da talakawa da marasa ƙarfi.
To kin gani, sannan kuma kake manta mutum nawa kike ji a cikin mutum, babban mutum kika a ci yaron Atiku ne, babban mutum a ci yaron Atiku ne. To shi wannan shugaban gamin yaron sa a cikin manyan nan waye gina? To saboda haka wannan karin ba za mu koma ba. Yawwa, ba yadda za a yi maciji ya sari mumini sau biyu a rami ɗaya. To saboda haka tunda wancan karan mun yi, to wannan karan fa ba za mu koma ba. Wannan karan yadda muka kyakkyawan zato a can baya, to wannan karan ma muna masa kyakkyawan zato a Atiku Abubakar shi za mu yi. Eh.
Kuma fa ka zo kai ma da wata ma'ana. To abin da ya kamata zan koya kati.
Yau ki adana shi.
Mu rufa ma kanmu asiri, mu zaɓa ma kanmu shugaba na Wannan zaɓen tumun dare muka yi, na yi da
nan. Ga ɗan kasuwa wanda san sirrin kasuwa.
Na yi nadama. Na yi
Kawai an zo an garkame boda shinkafa. Wannan karan sai mun canza. Wa alaikum salam. A a a a. Ma Nazifi. Bala? Kai Nazifi, aka kai da katin zaɓen ka a masallaci.
Ai ko daman yanzu za mu zo ciki a wajen kamala.
Ta aiko katin na nan.
To alhamdulillah.
Eh, katin na nan.
Amma mun ji daɗi sosai wallahi.
Furera! Furera!
Na'am Abba.
An duba ɗan ɗayan ina ƙaramin filon nan.
Eh.
Ɗan ɗaga shi, akwai katin zaɓe, ɗauko da Allah ki kamin. Ga masu shi.
Alhamdulillah.
A rinka kiyayewa.
Farin ciki.
Har katin zaɓe yadda ka san kuɗi haka nake killace nawa. Shi sa na sa shi a ƙasar filo. Mafarki nake ai an rantsar da Atiku ma. He.
Gaskiya ne. Ai abun a
Eh, ka ga nata nan. Ba sai ka riƙa ka gan shi nan.
Abba gashi.
Yawwa, to gashi. Gashi. Ko kuma kawo kawo. Ba zan baka ba sai ka ga min wa za ka zaɓa a shekara ta 2019.
Wazirin Adamawa Atiku Abubakar.
Ai ɗan hannu ne shi.
Allahu akbar, riƙe kayanka. Ba na kai ba.
Ni ma Wazirin Adamawa insha Allah zan zama. Nake so ne.
Ka ji ko?
Mutane sun amsa.
Dama fa tsofaffi sun gaya mana fa.
Idan ka sace ka je ka zaɓi wani ba Atiku ba, to ka kashe ƙasan ka gaba ɗaya da kanka. Haka ake so mutane su rinka fahimta.
Aiko Abba, da a ce mutum ɗaya yana zaɓe sau biyu, ni da na dangwala Wazirin Adamawa sau 10.
Ka ji irin halak. To za ki iya.
Abba, ta yaya?
Ki je ki ribo ta ƙawayenki, ki gaya musu waye Atiku Abubakar, su zo su bashi ƙuri'a. Shikenan. Ke kaɗai ke ki zaɓi 100 ma.
Ai na kawo ma fin 1000 Abba.
Can ba sun ce 1 to 10 ba, to nan 1 to 10,000 ne. Ke kaɗai ki je ki ta gaya ƙawayenki. Yawwa, ki je ki ta gaya ƙawayenki waye Atiku Abubakar. Kai, kowa fa ya amsa.
A kowa.
Kuma kowa ya gane cewa Atiku ne gaskiya.
Ai wannan shine yancin mu.
Wannan ya fi bindiga yaƙi.
A Ai dalilin da yasa na ji baƙin cikin faɗuwa abin nan.
Ya fi bindiga bala'i. Ai zan ga wani wai ɗan adawa yana binka da makami da ƙyale shi, wannan shine babban makaminka. Duk mutumin da bashi da wannan ma kar ka yi hirar siyasa da shi.
Alhamdulillah.
In da bashi da katin zaɓe to shashasha ne ba.
Ba ɗan ƙasa na gari.
Kar ka yi hirar zaɓe da shi.